Zo ko wata ɗaya ba a yi ba, sai Kwankwaso, sorry, da Obi muka je. Bayan su Dickson sun fita, sai Obi aka ce ya shigo. Sannan Obi da ya shigo, sai aka fara Obi Kwankwaso, Obi Kwankwaso. Lokacin da su Dickson suka zo, ba a yi zancen NDC ba. Su ne shugabannin NDC. So lokacin da suka tafi, Obi ya shigo, sai aka dinka Obi Kwankwaso, Obi Kwankwaso. Daga nan Obi ya fara Kwankwaso tun kafin Kwankwaso ya shigo cikin jam'iyyar ADC.
Aka kinkishi wannan tafiyar?
Su suka kirkira.
Ba kuma abu ne na magoya baya ba, kin san ko da shi bai so ba, shi magoya baya su wani abu.
Me A'a, ai me isa, a'a, yaushe suka san Obi? Wa ya kitsa musu cewar da Kwankwaso da Obi za su tsaya takara? A lokacin Kwankwaso bai shigo ADC ba.
Amma akwai magana tun wancan zaɓen da aka yi na baya sun so su haɗe.
A'a. Suka Suka so su haɗe? To ni ban san da wannan haɗewa ba. Da suka haɗe a ina? A ina za su haɗe? A wace fatin suka ce za su haɗe? Kuma ina so ka gane, shi Obi ai abin da ya bayar shi ne, dan me isa za a kashe kuɗi a ce sai an yi primary election? Kamata ai kawai a bashi. Tun da Obi yake bai taɓa tsayawa takara ba. Lokacin da ya tsaya a APGA, Ojukwu ya je wa Kalu Kalu aka bashi gwamna a Aja. Lokacin da ya abin nan, Kalu Kalu ya aka bashi vice president. Na san labarin yanda. To shi bai yarda wane irin, idan kana tsoron tsayawa takara primary election, ya za ka yi da general election? Shin in kana tsoron general election, ya za ka yi da problem ɗin Najeriya? Ai problem ɗin Najeriya ya fi na tsayawa zaɓe. Saboda haka in ba za ka iya ƙarami ba, ina za ka yi babban? Mu dawo kan maganar Kwankwaso.
Ana Obi Kwankwaso kamar da kika faɗa.
Aka yi Obi Kwankwaso, aka gama, muka tashi. To bayan mun tashi, Kwankwaso ya shigo cikin jam'iyyar ADC. Bai yi wata ɗaya ba a jam'iyyar ADC. Ya tafi yana cewa rigima ta yi yawa. Kuma abin mamaki, bai tafi ba sai da Supreme Court ta yanke hukunci, hukuncin da ya mai da mu shugabannin ADC, aka mai da mu kan karagar. Supreme Court ta ce ta yarda da shugabancinmu. A lokacin fa suka tafi. Saboda haka sun shigo lokacin da ake rigima.
Lokacin ba cewa ta yi a dawo kotun ƙasa a maintaining status ko ba
No, no, no. No, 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 no. Ai ita kotun koli, in baka manta ba, har faɗa ta yi wa kotun ƙasa akan cewar ba ta da hurumin da za ta shigo maganar faɗa na cikin gida.
Na jam'iyyu.
Na jam'iyyu. Magana kawai da ake kai wa kotu ita ce maganar da ta shafi wato primary elections, amma ba squabble na tsakanin 'yan jam'iyya ba.
Kwata-kwata ba a kai wa kotu, ko Supreme Court ne ba a kaiwa?
A'a, kotu kwata-kwata ba ka kai mata abin da kawai za ka iya kai wa kotu shine abin da ya shafi primary election.
Primary Election, zaɓen fidda gwani.
Exactly. Ka gane? To, ka gani, Supreme Court ta bamu wannan. Har ma Supreme Court ta dinka wa lauyoyi faɗan kar su dinka zuwa suna ɓata musu. Duk an yi waɗannan abubuwan a Supreme Court. Aka zo da aka mai da ma maganar shi wannan ɗan Gombe ɗin da suka mai da Yawa, Nafi'u Gombe.
Nafi'u Gombe.
In fa a yanzu zancen da ake yi, akwai wasu cases ɗin da suka ce wai kaman ba su yadda da Shi ne- ai shi ne ya ce a canza masa alƙali.
Alƙali ba. Ko suna buƙata a canja masa alƙali. Ya kai wannan maganar.
To da ya kai maganar, amma aka kai ta a cikin sirri. Da aka kai ta a cikin sirri, sai ya ce wai a cikin sirri ya nemi a canza. Kuma doka ba ta yarda da haka ba. Dole in baka yarda da alƙali ba, sai ka rubuta a rubuce, kowa ya sani. To yanzu yana cewa wai ba za a yi masa adalci ba, ko rashin adalcin menene ni ban sani ba. Sannan kuma akwai shari'a kuma da aka kawo na kan cewar ID registering.
Wato a ƙi wa jam'iyyar rijista.
Eh, amma jam'iyyun nan suka ce hadda mu.
Waɗanne?
To, kuma su waye suka kai ƙara? Wai ƙungiyar tsofaffin 'yan majalisar tarayya.
Na Najeriya?
Wai ƙungiyar tsofaffi fa, tsofaffin 'yan majalisa. Ka gane? Su fa ba wai suna kan abin su, kaga yadda aka raina ƙasar nan, yadda kowa za a iya ɗaukansa.
Su so suke a cire ku daga tsarin rijista ta jam'iyyu.
Eh, wai jam'iyyun da aka yi wa rijista. Ƙungiyar tsofaffin 'yan abin nan su suka kai wannan ƙarar.
Amma ba za su rasa dalili ba wataƙila, Hajiya.
To ai kowanne ne suna da hurumin su a matsayinsu nawa. Ba duk da haka Tunda ka kai ƙara, duk da cewa ɓata lokaci ne, sai a saurare ka. To a cikin ƙarar ma har INEC suka yi ƙara. INEC ta fito ta yi affidavit, lawyer INEC, affidavit rantsuwa kenan, kan cewar ADC ta cika dukkanin sharuɗa wanda NDC bata cika ba, misali. In ka ɗauki NDC, NDC kamar yadda Dr. Ardo yake faɗa, kuma yana da gaskiya. In ka je ka duba ma ko a website ko a abin nan ɗin INEC, za ka ga dalilan da isa matsalolin da NDC take da shi. NDC ta samu rajista ɗinta ne ba dan kaga NDC bata cika, akwai doka wadda ta zama dole sai kun ba da kuɗin rajista miliyan 2, har yau ba su bayar ba. Akwai wani form da ake kira EC 15A wanda dole ne a cikin documentation ɗinka sai ka shigar da shi.
Sai ka shigar da
Duk ba su yi wannan ba. In fact, wata kotu ce a Kogi ta umarci INEC da ta ba su rajista. Kuma in ka duba dukkanin shugabanninta na NDC, dukkaninsu a kotu aka ba su, kotu kaza ta ba wa ne shugabanci kaza, kotu kaza. Saboda haka
Eh, amma idan ƙara aka kai aka shari'a, me laifi?
A'a, ai maganar ita ce. Kenan idan komai naka kotu ce, sai an je an yi rigima an kai kotu, ina ya fi rigima? ADC ko NDC? Shi ne magana ta.
Ke kina cewa rigima ku ta tsaya iya can tunda an warware.
To ai mu rigiman mu tun daga suna ciki ba na faɗa maka aka warware matsalar mu. Ka gane? In any case dai wannan shine. Sannan ina so mutane su gane. Shi abin da ya shafi siyasa. A ciki za ka fidda shugaban ƙasa, a ciki za ka fidda gwamna, a ciki za ka fidda 'yan majalisa. To kenan daga siyasa ake fidda gwamnati. To ita kuma gwamnati amfaninta shine ta yi amfani da muradun iko don su biya wa al'umma bukatunsu na kullum, yau da kullum.
Haka ne.
Misali, su kare harabar territorial integrity na ƙasar, kar su bari wasu su zo su ƙwace mata iyakarta.
Wani abu ya shigo, iyakarta. Haka ne.
Na biyu shine Article 1, dalilin da isa ake gwamnati. Na biyu shine ka kare rai da dukiyoyin al'umma.
Da dukiya.
Ka ba wa al'umma abubuwan da za su kyautata musu rayuwarsu. Na farko, misali tsaro. Na biyu, iliminsu. Na uku, muhim shine su samu walwala, su yi walwala a cikin ƙasarsu ba tare da tsangwama ba. Ka fita nema, kan yau in wani ya cuce ka, ka san inda za ka kai ƙara.
Karɓan maka.
Amma sai ya zamana cewa idan siyasa ta zama za ta sa masu mulki ba su shiga.